حب الصحابة كلهم لي مذهب, ومودة القربى بها أتوسل, ولكلهم قدر على وفضائل, لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله والمصطفى الهادي ولا أتأول. وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa fuskokinmu a wannan rana ta Lahadi, zama na 16 cikin ci gaba da karatun wannan littafi na Hiqbatun Minat Tarikh, wallafa shehun malami a Sheikh Uthmanul Khamis hafizahullah. A yau 16 ga watan Jumadal Akhira, shekara ta 1447 bayan hijira, wanda hakan ya dace da 7 ga watan 12 shekara ta 2025 miladiya. Idan yan uwa suna tare da ni, muna tattaunawa ne cikin tarjamar Khalifatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam Abubakar Siddiq. Idan kuma a kuna tare da ni, yau za mu tashi ne a fada iluhu, haka ne? Malam ya ce min fada'ilihi, daga cikin falalolinsa radiyallahu an, Allah ya ƙara yarda da shi, daga cikin manaƙib na Sayyidina Abubakar ga su kamar haka. Malam ya ce ƙala Abu Huraira, Imam Abu Huraira ya faɗa ice sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama ya ƙulu, ya ce na ji manzo Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi yana cewa man anfaqa zawjaini, duk wanda ya ciyar da zaujaini ai shay'aini, ciyar da abubuwa guda biyu. Malamai sun tattauna cikin me ake nufi da zaujain, sun yi magana masu yawa, wanda Allah ya saka wa Sheikh Adam Al-Ethiopi, in ka koma cikin littafinsa Al-Bahrul Muhit Sajjaj, sharhin Sahihu Muslim Ibn al-Hajjaj, zaka tar ya tattaro maganganun malamai akan me ake nufi da zaujain. Akwai daga cikin malamai da suka ce zaujain ana nufin az-zahab wa dirham, wanda ya ciyar da zinare da azurfa, ya ciyar da su, shine ake nufi da zaujai. Akwai kuma waɗanda suka ce a abin da ake nufi aure ɗaya na dabbobi, raƙumi da raƙuma ya bayar sadaka, doki da godiya ya bayar sadaka, a sa da saniya ya bayar sadaka, shine zaujain. Wasu daga cikin malamai suka ce abin da ake nufi da zaujain, wannan tathniyar littikrar ne wa thabat, wanda ya ciyar ya tabbata akan ciyarwar, yana wannan aikin alkhairi na ciyar da dukiyarsa, suka ce shi ake nufi. Sun yi maganganu da yawa akan man anfaqa zaujaini, wanda ya ciyar da abubuwa guda biyu, ko ma dai menene. Allah an manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana magana ne akan lada da falala na al-infaq, ciyar da dukiya akan hanyar Allah.
Ciyar da dukiya akan hanyar Allah kuma tana da ɓangarori daban-daban. A inda mutum zai ciyar da dukiyarsa fiye da ko'ina shine a hanyar wato ainihin isar da saƙon Allah da na manzan Allah akan hanyar addini. Saboda in ka koma cikin at-talkhis liwujuhi takhlis, zaka tarar Imam Ibn Hazm yana cewa wa'anda suka fi kowa matsayi da falala da girma a gurin Allah ranar alkiyama su ne waɗanda suka yi daku na saƙon Allah suka isar da shi, suka yi aikin annabawa. Kaga kenan wanda ya bi su da dukiyarsa ya taimaka musu wajen isar da wannan saƙon, kamar yadda Abubakar ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan shine sama da komai. Sai ka biyo baya kuma da ciyarwa kamar yadda ya tabbata a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man anfaqa zawjayn min shay'in, duk wanda ya ciyar da wani nau'i guda biyu na wani abu, shay'in min al-ashiya'i, na abubuwa, fi sabilillahi, a hanyar Allah. Wannan fi sabilillahi malamai sun tattauna me ake nufi da fi sabilillahi. Wasu suka ce ai fil jihad, iciyar a harkar jihadi, kaga jihadi ma yaɗa addinin Allah ne. Wasu kuma daga cikin malamai suka ce a am ne, fi sabilillahi kawai ya ciyar saboda Allah, ko a jihadi ne, ko a gina masallaci ne, ko ɗaukar nauyin marayu ne, ko littattafai ya siya raba wa almajirai ɗaliban ilimi, ko kaza, ko wani mara lafiya ibiya magani, duk dai in yayi saboda Allah fi sabilillahi. To duk wanda ya ciyar da dukiya a hanyar Allah, du'iya, za a kira shi ranar alkiyama min abwab, ta ƙofofi. Ranar alkiyama za a kira shi ta ƙofofi. A haka yake a nan a wajenmu. Sai malam ya ce ya'ani abinda fa annabi yake nufi ƙofofin nan na aljanna. Za a kira shi ta ƙofofi, ana nufin ta ƙofofin aljanna. To kamanya ta ƙofofin aljanna, ta ƙofofin aljanna in ji al-Ethiopi ice abin da ake nufi kullu amilin, duk wani mai aiki wanda ya aikata wani aiki, yud'a, za a kira shi ranar alkiyama min babi zalika al'amal, ta ƙofar wannan aiki. Duk wani aikin alkhairi yana da ƙofa da wanda suka lazimci wannan aikin za su shiga aljanna ta cikinta. To ranar alkiyama duk wanda ya wannan aiki za a ya dawwama akan wannan aiki, za a kira shi ya shiga aljanna ta wannan ƙofa ɗin. Annabi ya ce za a ce da shi ya Abdallah, hadha khair. Ya Abdallah, ya kai bawan Allah, hadha khairun, wannan alkhairi ne ake kiranka zuwa gare shi. Me ake nufi? Ana nufin wannan ƙofa sakamakon aikinka na alkhairi ne da ka aikata ka zo ka shiga. Ay hadha al'amalu alladhi amaltahu, wannan shine sakamakon aikinka da ka aikata, khairun, alkhairi ne, min alkhairati, daga cikin alkhairai, zo ka shiga aljanna ta wato ainihin wannan waje. To malamai suka ce me yasa aka ce khairun bitanwin? Wannan tanwin din suka ce litta'zim ne, abinda ake nufi hadha khairun azimun, wannan alkhairi ne mai girma sakamakon aikinka da ka aikata wato ainihin a duniya. Annabi ya ce faman kana min ahli salati, wanda ya kasance yana cikin ma'abuta sallah, shi ayyukan alkhairin sallah ya dimanta, za a kira shi ta ƙofar sallah. To anan malamai suka ce a tsaya a ƙara kallon hadisin a karo na biyu. Farkon hadisin annabi cewa ya man anfaqa zawjaini min shay'in, wanda ya ciyar da wani abu nau'i biyu, min shay'in, na wani abu.
Kaga kenan annabi yana mana magana ne akan ciyar da dukiya. To ya kuma annabi zai kawo mana maganar sallah? Maganar sallah ciyarwa ce? Suka ce wannan yake nuna ma ashe har ibadu irin su sallah da azumi ana kiransu da al-infaq. Allah ya sa an gane, an fahimci wannan. To shi yasa annabi sai ya ce mana man kana min ahli salati, wanda yana cikin ma'abuta sallah, du'iya min babi salati, to za a kira shi ta ƙofar sallah. Wanda yake sallar nafila, qiyamul laili, sunan rawatib, nafiloli, sallah mala, to akwai ƙofar masu sallah, masu ya sunansa nafila, yawan nafila ta sallah, ta nan za su shiga aljanna, za a kira shi a ce ya zo ya shiga ta nan. Wannan kuma wata hikima ce ta Allah da ni'ima ga bayinsa. Da Allah ya ga dama sai ya sanya hanyar alkhairi da za ka yi aikin alkhairi ka shiga aljanna ƙwaya ɗaya ce tal. In ya ga dama sai ya haka, ka bi ta ka shiga, ka bi wata hanya ka tafi wuta. Amma sai ya rarraba ayyuka, akwai sallah, akwai azumi, akwai sadaka, akwai kaza, saboda a halittar da Allah ya yi wa ɗan adam da ɗabi'un ɗan adam da nassoshi da za a iya fahimta, ya nuna cewa kowane ɗan adam, kamar yadda magabata suka faɗa, akwai ibadar da ta fi masa sauƙi. Akwai mutumin da daga cemar ya tashi da daddare ya ƙiyamun laili raka'a biyu tal ya koma ya bacci, gara ka ce mar ya yi kullun yana azumi. Shi azumi ne baya wahalar da shi. Wani shi kuma ka ce mar ya azumi Ramadana ma da akwai wani ɗan da'ifin hadisi ma da zai ce ba sai ya yi ba, to ba zai yi ba. Amma fa sallah kam zai iya kwana yana yi. Wani kuma sallan nan wahal da shi take yi, azumi ma wahal da shi take yi, amma yanzu nan zai zauna a minti 30 ya buge bakara. Ko ba gane ba, shi abin da baya man wahala ke. Shi kuma wani ya ɗau dukiyarsa ya bayar saboda Allah ko a jikinsa, amma ba zai iya ma azumi ba na nafila, ba zai fa iya ƙiyamun laili ba fa. In ka ce mai ya karatun Ƙur'ani ya tata'ata da ƙyar ike karanta shafi, amma zai fa ba da dukiyarsa. To mai karatun Ƙur'ani sai ya shiga ta ƙofar masu Ƙur'ani, mai sallah ya shiga ta ƙofar masu sallah, mai in an je a haɗa a can. Ko ba gane ba? To yanzu da Allah ya matse abin a iya sallah ne za a shiga, kaga duk wanda baya iya sallah sai a shiga babu shi. To mu ci gaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa man kana min ahlil jihadi, wanda shi kuma wannan kuma za a ga fa ko a sahabbai fa haka suke. Yanzu kana maganar sallah, ka tafi wajen su Sayyidina Uthman, ka tafi wajen su Umar, sallah ai ta kuka a gaban Allah har kwali ne ya fito wa Sayyidina Umar saboda kuka, titin hawaye. To amma wa man kana min ahlil jihadi fa, wanda kuma ya kasance shi kuma yana cikin 'yan jihadi saboda Allah, du'iya min babil jihadi, za a kira shi ta ƙofar masu jihadi. To a nan kuma sai dai ka yi maganar su Bara'u bin Malik, sai dai ka yi maganar su Ka'ab bin Malik, sai dai ka yi maganar su Khalid bin Walid, wanda mutuwa ma in ta ga Khalid kaucewa take ta ce ba yanzu ba. Allah isa an gane. Shi yasa Sayyidina Umar ya ce ku daina sa shi kwamanda, yana ɗiban sojojin musulmi ya bi ta kan tarkon mutuwa da su. Khalid kenan. In ana magana kiyamul lail kana jin ana magana Khalid, ba fa ca muka yi baya yi ba, amma ana zancen sa ba a zancen sa. In ana maganar tilawar Qur'ani, su wani su ne gangaren irin su Ubay bin Ka'ab, kana jin ana maganar Khalid. In ana maganar ruwayar hadisi sai Imam Abu Huraira, kana jin ana maganar Khalid. Amma in ana baza maza sai ka ji su Khalid ne kuma a wajen. Kaga kenan ko a sahabbai kowa akwai aikin da anan ya fi mai fici. Wa man kana min ahli sadaqa, wanda shi kuma yana cikin Iyali mutane masu sadaka. Wannan kuma suwa za a yi magana? Su Sayyidina Abubakar, ba wani a gabansa. Shi yake kwaso dukiyarsa gaba ɗaya i kawo ice a yi aikin Allah. A ce me ka bar wa su Aisha da su Ummu Ruman da dan ‘ya'yanka da matanka, me ka ban musu? Ice na ban musu Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To wanda yake shi kuma ɗan sadaka ne, du'iya min babis sadaka, za a kira shi ta ƙofar masu sadaka, ku zo ya Abdallah haza khair. Wa man kana min ahli siyami, wanda kuma shi ɗan azumi ne, irin suwa? Irin su Abdullahi ibn Amr bin al-As. Shine ya ce kullun azumi zai dinga. Annabi ya ce a baka isa ba, ina azumi wata ran ba na yi, kai ma haka za kai. Annabi ya ce ka ringa yin azumi guda uku na ayyamul bidi a wata ya ishe ka. Ya ce annabi ai ni na fi haka kuma, azumi uku kuma ya yi kaɗan. Annabi ya gangaro dai ice to ka ringa yin sau ɗaya sai kuma ka yi ka huta kwana biyu. Yau in kai azumi gobe da jibi kana hutu, gata sai ka kuma. Ice kai annabi na fi nan fa. Annabi ya ce to ka ringa yin azumin annabi Dawud, yau ka yi gobe ka huta, yau ka yi gobe ka huta. Ya ce annabi na fafi nan fa. So yake dole sai an ƙyale shi kullum. Annabi ya ce to ba wani azumi sama da wannan. To kaga irin su za a kira ta ƙofar ina? Azumi. Du'iya min babis siyami, sai a kira su ta ƙofar azumi. Wa babin Rayyan, wannan yana nufin wahiya babun Rayyan, wannan ƙofar ta masu azumi ita ce wadda ake ce da ita Ar-Rayyan. Sai da Abubakar yana jin annabi yana bayani, annabi ya gama bayani, faƙala Abubakrin, sai Abubakar ya ce ma ala hadha alladhi yud'a min tilkal abwab min darura. Ma wannan nafiya ce, cewa ma babu ala akan hadha alladhi yud'a, wannan wanda za a kirawo shi min tilkal abwabi, ya shiga aljanna ta ɗaya daga cikin waɗannan ƙofofi, min daruratin ay min dararin, wani abu na cutarwa. Bi ma'ana duk wanda aka kira shi ya shiga aljanna ya Rasulallah ta ɗaya daga cikin wannan ƙofofi, ko ma ta wace ƙofa ya shiga, ba shi da wata matsala ya manza Allah, saboda a ƙarshe dai aljanna za a. Amma fa ni duk da haka, kamar Abubakar yana so ya ce amma fa ni duk da haka fa ina ganin fa ni fa da matsala fa a ɓangare na. Wa ƙala sai ya ce hal yud'a, yanzu ya manzan Allah za a kira minha kulliha, ta kowace ƙofa za a kira ahadun wani ya Rasulallah? Akwai wanda an je lahira ya manza Allah zai ji ana kiransa ta ƙofar azumi, ta ƙofar sallah, ta ƙofar jihadi, ta ƙofar sadaka, ta ƙofar kaza, ko ina mai kira yana kiransa ya shigo? Akwai? Qala sallallahu alaihi wasallam, sai annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce na'am, eh Abubakar. Mala akwai wanda ya ƙure maleji, in kun zo fagen sadaka malam in ya bayar sai kowa ya ja da baya. Idan aka zo fagen jihadi in ya kutsa cikin arna sai ka ji ana wana ya kashe kansa kuma ya je ya dawo. In ana maganar sallah, in ana maganar azumi, ko ba ga gane ba, wa'annan kuma irin su Abu Darda kenan. Ga sallah, ga karatu, ga azumi, ga zuhudu, ga wara'u, ga kaza, full package kenan. Ko ba gane ba. Za a kirawo wani ta ƙofofin nan gaba ɗaya ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Annabi ya ce ƙwarai kuwa. Wa arju an takuna minhum ya Aba Bakrin, kuma ina fatan kai kana cikin wa'anda za a kirawo ta kowace ƙofa ya kai Abubakar. Da Allah ya kuka ga alhimmatul aliya. Shi ba maganar shiga aljanna za ka ji wani ya ce a mu dai ko a bakin ƙofa a ajiye. Shi ba nan maganar yake ba, ba shiga aljannar kaɗai ba ma, a'a, i shiga ta kowace ƙofa.
To akwai yanzu wanda yake gwada addini da hankali, wanda yake bulkumi ne, sai ya ce ma yanzu ta yaya za mutum ya shiga aljanna ta ƙofa da yawa shi kaɗai, ta yaya? Lamarin lahira ba irin na barzakh ba ne ba, lamarin barzakh ba irin na duniya ba ne, kamar yadda lamarin kana cikin uwarka ba irin na duniya ba ne. Lokacin da kake cikin uwarka kai da za ka yi wannan tambayar, da wani hancin kake shaƙar iska, da wani bakin kake cin abinci? Za ka iya ba mu labarin lokacin kana cikin uwarka ka ce, na tuna ku da muka je awo aka yi kaza? Eh? To shine yanzu kake so ka zaƙalƙale ka tafi inda ba ma ka je ba? Can fa ka je fa, ka dawo mun tambaye ka ba za ka iya bayani ba. Shine yanzu kake so ka tafi kai munafunci a inda baka ma je ba? A zan ba abun fa akwai abun haushi ba wallahi tallahi. Amin. Allah ya shirye mu. Yanzu mun ga falalar Abubakar aya wannan hadisin ko? Yawwa, yawwa. To sai malam ya ce, wa an Anas bin Malikin radiyallahu an. Kuma wannan hadisin yana nuna mana Abubakar dan aljanna ne. Yawwa. Anas bin Malik radiyallahu anhu yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, tabbas annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi, sa'ida Uhudan, ya hau kan dutsen Uhudu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau kan dutsen Uhudu wa Abubakrin, shi da Abubakar, wa Umar, da Umar, mutum nawa? Eh? Uku. Wa Uthman, mutum nawa? Farajafa bihim, sai girgiza da su. Dutsen Uhudu sai girgiza da su. Faƙala sallallahu alaihi wasallam, sai annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce, uthbut Uhud, nutsu ka daidaita ya kai Uhudu, ka nutsu fa ka shiga hankalinka ya kai Uhudu. Fa innama alaika nabi, ka sani cewa ba wani ne akan ka ba face annabi, wa siddiqun, da siddiqi, wa shahidani, da shahidai guda biyu. Waye annabin sallallahu alaihi wasallam? Waye a cikin su uku dawa da waye shahidi? Zaka tarar Umar ne aka kashe shi yayi shahada, Aliyu ma aka kashe shi yayi shahada, Sayyidina Abubakar rashin lafiya yayi ya rasu. Kenan wane ne waye shahidai? Uthman da Umar. To waye saura? Siddiqi. Kuma waye saura? Abubakar. To Abubakar ne siddiqin. Allah ya ce wa ummuhu siddiqatun kana ya'kulani ta'am. Wannan wani matsayi ne da Abubakar yake kai, na Maryamu ma tana kai. Wannan mutumi da ya zo tambayar Annabi Yusuf ya ce, Yusufu ayyuha siddiqu aftina kaza kaza. Kaga wannan matsayi ne da Abubakar yake kai, Annabi Yusuf ma yake kai. Aisha radiyallahu anha ma ‘yarsa ita ma siddiƙa ce. Khadija ma ita ma siddiƙa ce. Allah ya ƙara yarda da su baki ɗaya. Kasantuwar kai siddiƙi ne ba za ya yiwu ka samu wani matsayin da ya fi na siddiƙi ba, zai ka iya samu. Shi yasa lokacin da Imamu Ibn Hazm a cikin Al-Fasl fil Milal wal Ahwa'i wan Nihal yake tattaunawa akan faslu nubuwatin nisa, fasali da yake magana akan cewa lallai akwai mata annabawa, sai ce na Maryamu ma annabiya ce. A cikin masu yi masa raddi sai suka ce ba annabiya bace ba. Me dalili? Sai suka ce gashi Allah ya ce wa ummuhu siddiqatun kana ya akula ni ta'am. Ice kasantuwar ta siddiqa baya hana ta zama annabiya. In ba haka ba to Annabi Yusuf ba annabi ba ne, saboda Allah ya ce Yusufu ayyuhas Siddiq. Idan kuma ka yadda Annabi Yusuf annabi ne kuma siddiqi ne, ya ce to na Maryamu ma annabiya ce siddiqa. Amma wannan ribar kafa ce, sai a wani waje za mu tattauna mas'alar sosai. Ana ganewa?
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira Sayyidina Abubakar da me? Siddiq. Siddiqi ne. Siddiqi kuma matsayi ne mai girma, tunda Nana Maryamu da girmanta ta taka wannan yana cikin matsayinta, na Annabi Yusuf da girmansa yana cikin matsayinsa. Allah ya ƙara yarda da su baki ɗaya. Malam ya ce wa an Amr bin al-As, haka an yi ruwa daga Amr bin al-As radiyallahu an, Allah ya ƙara yarda da shi, ya ce annan nabiyya, tabbas Annabi sallallahu alaihi wasallama ba'asahu, ya aike shi. Abin da yake nufi ya aike shi, ya ba shi runduna, ya naɗa shi kwamanda, ya tura shi yaƙi ala jaishi zati salasil, ya je ya yaƙi wannan runduna ta arna da ake ce mata zatu salasil. Mun karanta da ku a cikin Alfusul fi Siratin Rasul. Me yasa ake ce da su zatu salasil? Sun zo yaƙin ne saboda jarumta, suka ce saboda kar wuta ta yi wuta wani ya gudu, mu sa sarƙoƙi mu ɗaɗɗaure kanmu da su. In aka ɗaure wannan, a ɗaura a jikin wannan, a ɗaura a jikin wancan. Saboda haka in ka zo guduwa kana ɗaura a jikin ‘yan uwanka, ba zai yiwu ka gudu ba. Arna ne fa suke da wannan jarumta. Mu kuma muna zaune, wasu ‘yan iska za su zo su fasa gari, su kwashi matanmu, su yi musu fyaɗe, su yi kaza, duk mu gudu, duk mu gudu. Wani kuma duk jarumtarka, an zo duk gari an gudu, kai kaɗai dole kai ma ka gudu ka ba ayari. Ta ya za a kawai wasu 'yan iska gidadawa kawai? Ta ya za a yi haka kawai? A ƙa'ida ba mutanen nan fa, duk garin da suka kawo muku hari, to shi kenan an fara faɗan daba ku da su kawai. Ko ku ƙare ko su ƙare, kuna neman su suna neman ku. Amma shi kenan sai a gudu, sai ma su tafi su dawo, su tafi su dawo, sai ma a kira shi a ce to a ɗan yi sulhu, za mu ba ku miliyan kaza, ko za mu ba ku kaza, ku kawo babura kaza da wiwi buhu rabin buhu da kaza a kai. Haka ba muke yi ba, saboda tsabar lalacewa a ƙasar da take da shugaban ƙasa da gwamnonin ƙarya da 'yan majalisun banza, duk suna nan ba su da wani amfani. Duk da cewa in ka bi diddigi kuma ka cika bincike, sai ga iyayen gidansu ne duk bakinsu ɗaya. Iyayen gidansu ne za su kwashi ma'adananku, shi yasa. Amma me isa iya mu imu ake kashewa? Iya mu in kaga a cikin cycle ɗinsu an taɓa a cikin bourgeoisie, to wanda yake nema ya ta itayen musu da balli ne ya tona asiri, kamar yadda aka yi wa sarkin Gobir. Amma in dai normal ne, to mu ake kashewa, mu ake kashewa. Ko me amfanin rayuwa kana cikin kaskanci? Uhu, billahi azimu, da karayi cikin kaskanci gara ka mutu. Abin da addinin ka ya koyar da kai kenan. Shi yasa Annabi ya ce wanda aka kashe shi yana ƙoƙarin kare mutuncinsa da mutuncin iyalinsa ko dukiyarsa, ya yi shahada. Amma mun zama mata mata, ya kamata kowa isi zani. Allah ya shirye mu. Na'am, ba tanadi malam, ba tanadi wallahi, ba tanadi, ba tanadi, haka muke zaune. Na'am.
Maza nan kau dabara nan da ɗauki bibi na zuwa.
Eh, ƙwarai kuwa, kaga duk tanadi ne. Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Eh, yake faɗa kaga a waƙe. Amma mu yanzu fa ba komai, shiru, ba komai, ba komai, komai babu. Kawai ka sa mu kawai a gaba sai mana kabbara huɗu mun mutu kawai. Haka muke zaune. Abinda fa zai baka haushi ko na rayuwar Bahaushe, wani ma miloniya ne, amma wai yana da 30 million, 50 million a account, Ba zai iya haƙuri da 2 miliyan ya mallaki bindiga. Kana da miliyan 30 a akawun, kai ku ta kadara ce, amma baka da bindiga. Ta yaya? Kaman yaya? Ni ma faɗin nan da kake gani na fa na fara tunani ya za in samu bindiga ballanta. Allah kuwa malam. Allah. An ce mun akwai wata bindiga ta maharba tana tashi 50. Na ce tana kisa, aka ce tun yaushe. Malam, ya kamata mu shiga taitayin mu. Mu ne a karan farko in ka kalli shari'a, a karan farko kai take nema ka kare kanka fa. A karan farko ka kare kanka. Ba za a iya ba kuma sai hukuma ta shigo. Shi yasa za ku ga ko hukumomin zamani sun ba da damar kare kai ai. Saboda abu ne sananne a rayuwar ɗan adam, lallai a kare kai. Amma haka muke zuba mana. Yanzu nan yaran nan fa masu kwacen waya, billahi lazi bakwai suka shigo nan sai ya ga fa muna gudu fa. Wallahi yaran da duk shaye-shaye ya karar da su, kana kama kafa wani za ka yi bulala da shi a gaba. Amma haka muke guduwa. Allah ya shiryar da mu. To kaga su wa'annan wai saboda jarumta fa suka ce a ɗaɗɗaure juna dan kan ma a gudu. Haka wannan sahabi malam ya je ibaza duniya arna'i nasara a kansu. Sai ya ce fa ataituhu, sai na dawo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa qultu, nace ayyun nasi ahabbu ilaika. Shi ya ga annabi ya naɗa shi kwamanda kuma ya yi ƙoƙari, kaga ya annabi zai so shi ko? To yana so annabi ya ce ai na fi son ka fiye da kowa. Kawai sai ya zo yake tambayar annabi, ya Rasulallah, wai wa ka fi so ne? Kowa a cikin mutane wa ka fi so? Karta ya ayyun nasi, kowa a cikin mutane wa ka fi so? Qala sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce Aisha radiyallahu anha, yar ƙaramarsu a shekaru kuma babbarsu, yaro da gari abokin tafiyar manya. Aisha radiyallahu anha. Malamai suka ce rubu'uddin, 1/4 wannan addinin an rawaito shi ne daga Aisha. Sahabbai suka ce in rigimar ilimi ta kaure, gurin Aisha muke zuwa ta warware matsala. Abu Huraira in yayi amai yayi tumbuɗi na hadisan manzon Allah da wasu basu sani ba, suka ce daga ina? Sai Abu Huraira ya ce Aisha biki san wannan hadisin ba? Aisha ta ce ƙwarai ku, hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta ce mata baina haqinati wa zaqinati, ya rasu ne a tsakanin haɓata da ƙirjina. Aisha fa malam, idan ba Aisha a gidanka fa ba a fara haifan ma 'ya'ya mata ba. Eh, ƙwarai kuwa. Ko ba gane ba? In kuma kana da waje gurbin wata, ka samu Aisha. Eh, an gane. Wa ka fi so? Annabi ya ce Aisha. Fa qultu, Amr bin al-As ya ce sai na ce da manzon Allah, to a'a ya manzon Allah, minar rijali, awari mata, banda mata, a iya maza wa ka fi so? Faƙala sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce abuha, babanta. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Babanta na fi so, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qultu summa man? Yace sai da cewa manzon Allah, to sai kuma wa? Qala, sai ce thumma Umar bin al-Khattab, sai kuma Umar dan Khattabi. Umar dan Khattab, mu kyala Umar sai mun je wajensa tukun. Fa'adda rijalan, na ringa ce masa sai kuma wa yana faɗa, sai kuma wa yana faɗa. Ga kai kafa ya kai ni ƙarshe sai ya bazzanta. Akwai falalar da ta kai wannan? Sunanka ne a farko ko sunan ‘yarka ne a farko, kai kuma na biyu a list ɗin masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba fa magana ake yi wai ta Abubakar yana son annabi, a annabi yana son Abubakar. Wanne ne ya fi girma? Kai kana son annabi ko annabi yana son ka? Wanne ya fi girma? Annabi yana son ka. Kai kana son Allah ko Allah yana son ka? Wanne ya fi girma? Allah yana son ka. Shi sa Allah ya ce Qul, ka gaya musu, in kuntum tuhibbuna Allah, idan da gaske kuna son Allah, fattabi'uni, ku bi ni. Idan kuka bi manzon Allah, yuhibbukumullah. Imam al-Baghawi a nan wajen a cikin Ma'alimut Tanzil ya ce yuhibbukumullah, in kuka bi manzon Allah sai Allah ya sakanka muku da abin da yafi abin da kuke da'awa, shine ya sakanka muku da shi ya so ku, wanda yafi abin da kuke da'awa ta kuna son sa. Wa yaghfir lakum dhunubakum, ya gafarta muku zunubanku. Malam a nan ya tsaya mana akan kasan dama ce mana yi Abubakrin fi sudur, zai dan tattauna mana ne a kansa a taƙaice, amma ba dan haka ba falalar Abubakar tana da yawa. Kaga ko hadisin al'ashara bai ambata ba, al'asharatul mubashsharuna bil janna, wanda Abubakar shine a farko, Abubakrin fil janna, bai ambata mana ba. Akwai hadisai da ya ambata mana ruwayoyi a gaba wanda za su shiga cikin falalar Abubakar, amma bai ambace su a nan ba, ya ambace su a wani gurin da za mu karanta saboda ta ummul fa'ida. Malam ya ce ilmuhu, ilimin Abubakar. An Abi Sa'idin al-Khudri, an yi ruwaya daga Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu an, Allah ya ƙara yarda da Abu Sa'id. Ƙala ice, khataba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam annasa. Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya yi wa mutane huɗuba. Wa ƙala ya ce, inna Allaha, annabi ya ce tabbas shi Allah khayyara abdan, ya ba wa wani bawa nasa zaɓi. In aka ce an baka zaɓi, abu biyu ne ka zaɓi ɗaya. To me abin da aka bashi zaɓi? Baina duniya wa baina ma inda, tsakanin zama a duniya da kuma komawa gurin Allah, e riski abin da Allah yi tanadi a gurinsa. Fakhtara zalika al'abdu, annabi ne fa yake bayani, ice fakhtara sai ya zaɓa zalika al'abdu, wancan bawa da aka bawa zaɓi, ma inda Allahi, abin da yake gurin Allah. Bi ma'ana bawan na ya zaɓi ya mutu ya tafi gurin Allah ya riski abin da Allah ya masa tanadi. Abubakar yana wajen. Ƙala Abu Sa'id ya ce fa baka Abubakarin, kawai sai Abubakar ya fashe da kuka. Abu Sa'id ya ce fa'ajibna libuka'ihi, sai muka kama mamaki dangane da kukan da Abubakar yake yi. Me kuma abun kuka? Ayyukhbira Rasulullah, kawai saboda annabi tsira da aminci su tabbata gare shi ya ba da labari an abdin, dangane da wani bawa khuyyira, da aka ba shi zaɓi ya zauna a duniya ko ya tafi gurin Allah, kuma sai kai kuka. Me kuma na kuka a cikin nan? Sai ya ce fakana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam huwal mukhayyar. A ƙarshe sai muka gane ashe annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi huwa shine al-mukhayyar, wannan wanda aka bashi zaɓi ɗin. Ashe shi Abubakar ya fashe da kuka ne saboda ya gane annabi aka bawa zaɓin, kuma annabi ya zaɓi lahira, kenan annabi zai tafi, shine ya sa shi kuka. Sai ya ce wa kana Abubakarin, Abubakar kuma ya kasance a'lamana, ya fi kowa ilimi a cikin musahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Za ka iya gamuwa da wani shi ma mulhidi wanda baya ganewa, sai ce ma in Abubakar ne ya fi kowa ilimi, me isa ba mu ga ruwayoyinsa da yawa ba? Abu Huraira ya fi shi yawan ruwayoyi, Sayyidina Umar ya fi shi yawan ruwayoyi, Abdullahi bin Umar ya fi shi yawan ruwayoyi, Aisha ta fi shi yawan ruwayoyi, wane duk sun fi shi hadisai, ya ba mu ga nasa ba? Abin da ya sa abu guda biyu ne. Abu na ɗaya, bai yi tsawon kwana bayan manzan Allah kamar wa'annan da kake lissafawa. Abu na biyu, rikici da shu'unin mulki ya hana shi zama ya karanta. Za mu gani yana karɓar mulki, Duniyar musulunci, ko in ce muku annabi yana rasuwa, zuciyar duniyar musulunci aka tarwatse. Wasu suka ce annabi ya mutu, dama mu shi muke bi, mun daina musulunci, suka yi ridda. Wasu suka ce ai Allah ya ce ne, ya sunansa, Muhammadu, ka karɓi zakka daga dukiyarsu, to me karɓar bayanan ba za mu bayar ba. Wa'ancan suka ware suka ce su ma ga nasu annabin. Wasu ma suka ware suka ce su tasu ma annabiya ce. A ƙarshe ma aka ce kai ai sulhu da annabinku da annabiyarmu a yi aure. Wannan iskancin da Abubakar yake ƙoƙarin yin maganinsa shine ya hana shi ya iya zama ya karantar. Allah ya sa an gane. Irin wannan amsar za ka faɗa wanda ya kalle ka ya ce, ai ku ahli sunna ba kwa son Fatima, haka suke cewa. Me yasa ba ma son Fatima? Sai ce ga Sahihul Bukhari naku nan da Muslim, ka nuna mana hadisan Fatima. Ko rawaito hadisan Fatima ba sa yi, sai a ce to sannu jahili. Fatima radiyallahu anha watan ta 6 bayan manzon Allah ta rasu. Wadda watan ta 6 bayan manzon Allah ta rasu, in dai kana girmama Fatima a irin soyayyar da take tsakanin Annabi da Fatima, wata 6 bai ishe ta tawatsaki har ta shiga harkokin duniya a zo ana layi ana karatu a wajenta ba. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, matar aure ce a gidan Aliyu ɗan Abi Talib. Sai ka zo ka ƙetare Aliyu, ga su Umar a raye, ga Abubakar a raye, ga Aisha can da take uwar muminai, ita uwarka ce. Sai duk ka ƙetare ta, sai Aliyu ya ganka a gidansa, ya ce ya haka ka ce wai ka zo karatu. Ɗan uwa ya ce zai tsare ma kai. To irin wa'annan abubuwan kaga shine zai sa ba za ka ga ruwayoyinta da yawa ba. Kai to wani ma jahilin in ka gamu da shi sai ya ce ma har na Khadija ma, ina ruwayar Khadija? A'a, a'a, yanzu shike. To yanzu annabi yana raye sai mutum ya kwaso kafa sai ya ce ya zo gun Khadija karatu. Annabi yana raye, a gunwa ake karatu? A gurin annabi sallallahu alaihi wasallam. A to in kun faɗa haka, ita ya Aisha muka gana ta, sai a ce Aisha fa ta shekara wajen 30 a duniya bayan rasuwar manzon Allah ko sama da haka. To kaga kuwa za ta karantar, ga ta kuma uwar muminai, sannan ga ta tana da ƴaƴan ƴan uwa irin su Urwa bin Zubair da za su shiga gurinta kai tsaye, ƴaƴa ne a wajen ta su yi karatu. Ga fatawa da sahabbai suke ta yi mata da sauransu. Sai kuma ka ƙara ce mar, ba mu ba muna rawayar hadisi ne wai san muna son wane mu rawaito ba ma son wane mu rawaito ba. Abin da yake nuna ma haka, wa muka fi so a cikin sahabbai gaba ɗaya? Abubakar. Me isa muka yi da ruwayar Abu Huraira tafi Abubakar, ta tafi ta Abubakar yawa? Kaga in abun so ne da sai ga ta Abubakar tafi yawa, tunda shi muka fi so, amma ba ta ce tafi yawa ba, ta su sayyidina Abu Huraira ne. Shi kuma sayyidina Abu Huraira me yasa yake da ruwayar hadisi da yawa? Saboda da ya taso itare a gurin manzon Allah, shi ba dan kasuwa ba, ba abin da ya kawai yana gurin annabi, yana ta haɗiye hadisan manzon Allah, su ji yunwa tare, in an samu abinci annabi ya san masa a ci tare. Amma yana hatta annabin da kansa ya masa shaida da aka yi mar wata tambaya, ice na san ba wanda zai fara tambaya ta sai kai ya Aba Huraira, saboda kwaɗayinka da hadisi. Amma dai wanda yake karatu da zuciya ɗaya da buɗaɗɗen ƙirji shine zai ringa fahimtar wa'annan. Wanda ya kulle ƙirjinsa ya zaɓi ɓata akan shari'a, duk bayanin da za a yi ba lallai ya gane ba. Wa kana Abubakrin a'lamana, ko haka ne? Yace Abubakar ya kasance ya fi kowa ilimi a cikinmu. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce, haka yake a gabanmu nan. Amma an ka koma wannan ruwayar a wajen Imamu Tirmizi, za ka tarar a lafazinsa wa ƙala, sai annabi ya ce ya Ababakrin, ya kai Abubakar, la tabki, kada kai kuka, ka daina kuka, ya kai Ababakrin, ka daina kuka. To mu dawo hadisin gabanmu. Sai annabi ya ce inna min amannin nasa ilayya, inna tabbas Min amanni, wannan aman ismu tafdil ne na almannu. Menene almannu? Ina nufin al'ata'u wal bazlu, bayarwa da miƙa dukiyarka ga wani shine almannu. To idan ka fahimci wannan, annabi ya ce inna tabbas min amannin nasi, wanda ya fi kowa sadaukarwarsa a gare ni, alayya a kaina, fi suhbatihi, dangane da abokantakarsa. Za ka gani a cikin abokanka, in Allah ya azurta ka da irin abokan, za ga akwai wanda abokantakarsa ya sadaukar da ita a gare ka. Duk sanda ka kira shi buƙatarka, za ka ga ya zo. Duk sanda ka nemi wani abu a gurinka, za ka ga ya yi maka. Duk sanda kake buƙatar a rufe asirinka, zai rufa ma. Duk sanda kake buƙatar a baka kariya, zai baka. Shine sai ka ji in mutum ya ji daɗin wannan abokin, sai ka ji ya ce wane ai ya fi ɗan uwana. To irin wannan ne Abubakar ya zame wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine annabi ya ce inna min amannin nasi alayya fi suhbatihi wa malihi, da kuma dukiyarsa. Akwai abokin da zaka ga dukiyarsa a kanka ba komai bace, dukiyarsa a kanka ba komai bace ba. Akwai abokin da Allah ya azurta ni da shi, haka yake, dukiyarsa a gurina ba komai bace ba. To haka Abubakar ya zame wa manzan Allah. Wa malihi, annabi ya ce wanda ya zame mun haka Ababakrin, shine Abubakar. Sai ce walau kuntu muttakhizan khalila, da a ce zan riƙi wani badaɗi a gare ni ghaira rabbi, banda ubangiji na, lattakhastu Ababakrin. Annabi ya ce da na riƙi Abubakar ya zame min shine badaɗi na. Sai ce walakin, sai dai me yasa annabi tun da ya riƙi Allah a matsayin khalili kuma ba zai riƙi wani ba? Saboda Allah ba a haɗa shi da wani. Tun da ya riƙe shi a matsayin khalilinsa, to magana ta ƙare. Sai ce to tun da ba zai yi na riƙi Abubakar a matsayin khalilina ba, sai ce walakin, sai dai ukhuwatul Islam, akwai ‘yan uwantaka ta musulunci a tsakaninmu, wa mawaddatuhu, da soyayya ta musulunci. Da Allah ba kwa ganin yadda rayuwar annabi take cike da alwala walbara? Yanzu wannan ba alwala'u ba ne? Kaso musulmi kawai don shi musulmi, kaso shi don yana son Allah, kuma ka ƙiwa ne saboda baya son Allah. Kuma a musulmin ma za ka so musulmi gaba ɗayansu saboda suna son Allah. To a cikinsu ma son mataki-mataki ne. Musulmin da ba fasiki ba, za ka so shi fiye da musulmin da yake fasiki. Musulmin da yake fasiki za ka ƙi shi gwargwadon fasikancinsa. Don me ka ƙi shi? Saboda yana saɓa wa masoyinka shine Allah. Fasikin musulmi kuma ba za ka so shi fiye da kafiri. Saboda me za ka so shi fiye da kafiri? Saboda ya yi imani da masoyinka da kafiri ya kafircewa. To haka abin yake, hawa hawa hawa. Ba san mutane ake zubi ɗaya ba, ba haka ake ba, ba haka ake yi ba. Sai dai ɗaya daga cikin sahabbai, in ban manta ba Abdullahi ɗan Abbas ne, ya ce sai dai yanzu mutane suna gina soyayyarsu ne akan maslaha ta duniya. Wane yana bani sai in so shi, wane baya bani sai na ƙi shi, wane ɗan ƙungiyar mu ne in so shi, wane ɗan ƙabilar mu ne in so shi, wane ba ɗan ƙabilar mu ba ne ko da musulmi ne na ƙi shi. Haka muke yi. Ko shugaban ƙasar nan da yake kai, zagin da muke yi masa, wallahi dan ba ɗan cikin mu ba ne. Ba ma kallon ma musuluncin sama, Kai a farko farko ma, daga baya ne ma ba mutane suka yadda musulmi ne. Daga baya in wani yana tsine ma, kai ka zagi musulmi, sai ce au, musulmi ne, wai saboda sunansa Asiwaju. Kai Tanko nawa ne a garin da su Lado da su Idi? To kaga za a so shi gwargwadon musuluncinsa, ko yana zalunci a mulki, to ya zama fasiki, za a ƙi shi kuma gwargwadon zaluncinsa. Bayan da za ka zo ka ce wallahi gara ma Jonathan da shi, a Jonathan arnan ba zai yiwu ba, ko ba ka gane ba? Dole ka so shi fiye da Jonathan saboda shi musulmi ne. Duk da in kai wani bayani zai ce malam, musuluncin nasa ma fa, zai nemi ya fitar da shi. To ga kuma ka ɗau wani layi da in shi bai fita ba kai ka fita. Annabi ya ce walau kuntu muttakhizan khalilan ghayra rabbi lattakhaztu Aba Bakrin, walakin ukhuwatul islam wa mawaddatuhu. La yabqayanna, annabi ya ce kada a bari fil masjid, a masallaci, babun. Haka yake a wajen mu, babun. A lafazin Imamul Bukhari shi ma shine a gabanmu za ka ga babun. Amma ka je a lafazin Imam Tirmizi, khawkhatun, khawkhatun. La yabqayanna fil masjidi khawkhatun. Me bambancin albabu da alkhawkhatu? Idan ka koma wajen Sheikh Al-Mubarak Furi, zaka ga ya ce alkhawkhatu abin da ake nufi babun sagirun, ƙofa ce 'yar ƙarama. An gane? To sahabbai sai suka ringa faso ƙofofi ƙanana cikin masallaci, saboda da an yi kiran sallah malam, saboda tsabar san sallah na sahabbai, kai kuwa nan rigima kake da masallaci, wai sun sa ma lasifika saitin gidanka, kama turo 'yan iska su tsinke waya in ba a sani ba. To su kuwa tsabar san sallah ma ƙofa suke fasowa cikin masallaci, saboda ana yin kiran sallah su yi su shigo masallaci. To sai annabi ya ce kada a bar wata ƙofa face an toshe ta, illa sudda, face an toshe ta, illa babu Abi Bakrin, sai ƙofar Abubakar. Me wannan yake nuna ma? Kamar annabi yana ma ishara ne, yanzu za a bar ƙofar Abubakar, za kuma a bar tawa ta manzan Allah. To idan annabi ya bar duniya, Abubakar ne khalifa. Tun kuma an toshe ma ƙofa, kuma annabi ne ya ce a toshe, za a ƙara fasawa? Ba zai yiwu ba, tunda annabi ya ce a toshe ba zai yiwu ba. To kuma gashi khalifa, sai aka ce a batta, saboda zai zo ya amfani da ita a matsayin khalifatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Gabar da zan ishara a kanta a hadisin kafin mu dora shine lokacin da Abubakar ya ji annabi ya faɗi an ba shi zaɓi, ya zaɓi ya koma gurin Allah, sai ya fashe da kuka. Me yasa Abubakar kuka? Saboda rai zai fita daga jikin manzon Allah? Ba wannan ne ya sa shi kuka ba. Shine abubuwan da yanzu ba ma ganewa. Wataƙila za ka iya cin to ya kai ka san ba wannan ne ya sa shi kuka ba. Sai in ce ka biyo ni mu tafi hadisin Ummu Aiman da Sayyidina Abubakar ya ce da Sayyidina Umar bayan rasuwar manzon Allah, yace tashi mu je mu ziyarci Ummu Aiman yanda annabi yake ziyartar ta. Suna zuwa, da ta zo ta gansu, ta ga Abubakar, ta ga Umar, sai ta tuna oga, babban oga, ta ga babu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ta fashe da kuka. Da ta fashe da kuka, sai suka ce da ita, ke kuma me yasa ki kuka? Baki san cewa abin da annabi ya je ya tarar a gurin Allah ya fi mar abin da ya bari a duniya ba? Sai su ta ce na sani, abin da ya sa ni kuka shine wahayi ya tsaya, ya daina zuwa. Sai su ma suka fashe da kuka. Kenan me yasa Abubakar kuka? Wahayi zai tsaya.
An gane? Shi musulmi mumini, fitar rai daga jikin gangar jiki ba matsala ba ce a wajensa, saboda ya san dole ya fita. Me yake sa shi ya yi farin ciki ko ya yi baƙin ciki? Shine sakamakon fitar ran nan daga wannan gangar jikin, idan wani alkhairi zai tsaya, to sai mumini ya baƙin ciki. Kamar yadda wahayi menene? Alkhairi ne da zai tsaya, sai Abubakar ya yi kuka, Ummu Aiman ta yi kuka, sai sahabbai suka yi kuka. To kamar haka ne kuma in wani maɓarnaci ya mutu, rai ya bar jikinsa, to yanzu ɓarnar da yake za ta tsaya, to shi kuma mumini zai yi farin ciki. An gane? To mu ci gaba. Malam amin. Malam ya ce mulazamatuhu lin nabi sallallahu alaihi wasallam, lazimtar sayyidina Abubakar ga manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi. Annabi ya lazimci manzon, sayyidina Abubakar ya lazimci manzon Allah. Malam ya ce an Urwa bin Zubair, an yi ruwaya daga Urwatu bin Zubair, qala sa'altu Abdullah bin Amr. Shi yasa kaga Urwa bin Zubair yana cikin al-fuqaha us-sab'a. In ka lura da Urwa, malam neman ilimi yake titir. Wataƙila da kai ne Aisha take ‘yar uwan mahaifiyarka, ba gun wanda za ka neman ilimi, sai ka ce, a ni ga Aisha a gidanmu. Amma ka ga Urwa yana ruwaya, yana tambaya, yana tambayar Abdullahi bin Amri bin al-As. Ya tambayi Urwa ne zo ya samu Abdullahi bin Amri bin al-As, yake tambayarsa an ashaddi ma sana al-mushrikuna bi rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Yace ba ni labarin mafi tsananin rashin mutuncin da Qurayshawa suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala, sai ya ce, shi Abdullahi bin Amr bin al-As sai ya ce ra'aitu Uqbata bin Abi Mu'aydin. Yace wataran na ga Uqba bin Abi Mu'ayt da idona, ba labari aka bani ba. Ja'a ila annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zo gurin annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi, wa huwa yusalli, annabin yana sallah. Annabi yana sallah. A wata ruwayar fi hijiril ka'abati, akwai yanzu ka'aba za ga wani ɗan gini da aka kewaya haka, to a nan gurin annabi yake cikin wannan gurin, ya zo ya samu annabi yana sallah. Kawai fa wada'a rida'an fi unuqihi, kawai sai ya sami ka ce mayafi haka ya ja shi, ba mata suna ɗamara da shi ba, to ya ja shi kawai sai ya sa shi a wuyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce fa wada'a rida'an fi unuqihi fa khanaqahu, ya shaƙi annabi da wannan mayafin, ya riƙe annabi yana kakatu zai kashe shi. Fa khanaqahu biha khanqan, wata irin shaƙewa shadidan mai tsanani. Faja'a Abubakrin, sai sayyidina Abubakar ya zo. A wata ruwayar, kamar yadda yake ruwayar Anas, cewa laqad darabu Rasulallah marratan, sun samu annabi wataran suka yi dukan tsiya, hatta hushiya, hatta hushiya alaihi, har sai da ya suma. Faqama Abubakrin, kawai Abubakar sai ya miƙe, faja'ala yunadi, yana musu magana. A wata ruwayar kuma yana zaune ne a gida Abubakar, sai aka zo a gaya mar ga ƙuraishawa can za su kashe abokinka. Sai tashi ya fita. Ɗaya daga cikin matansa ta ce ya fita da gashinsa kaza, Amma da ya dawo sun mar dukan tsiya Abubakar, duk inda ka taɓa gashin sai ga ya cire, sun ragargaza masa kansa. Ya je ƙwatan wa? Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To a nan wajen sai ya ce a fakhanaqahu biha khanqan shadidan ko faja'a Abubakrin, Abubakar ya zo hatta dafa'ahu anhu, Abubakar ya zo ya tankaɗe shi Uqbatu bin Abi Mu'ayt daga kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faƙala yana cewa ataqtuluna rajulan ay yaqula rabbi Allah, sai ku kashe mutum kawai dan ya ce ubangijinsa shine Allah. Matsiyata ku kun ce Lata da Uzza ne ababen bautan ku, shi ya ce Allah ne ubangijinsa, sai ku kashe shi saboda wannan. Ataqtuluna rajulan ay yaqula rabbi Allah, kawai laifinsa ya ce ubangijinsa shine Allah, sai ku kashe shi saboda wannan. A ruwayar Aliyu dan Abi Talib, Ali dan Abi Talib ya gani wasu maƙaryata, kamar da Imamul Qahtani yake cewa innar rawafida sharru mawadi alhasa min kulli insin natiqin aw jani, madahu an-nabiyya wa khawwanu ashabahu wa ramawhum bizulmi wat-tughyan. Irin wa'annan maƙaryata da za su ce suna sa annaba amma suna zagin abokansa. Aliyu ya ga sun kewaye shi suna ta gaya ma Amirul Muminin, Amirul Muminin, mu ne Shi'atu Ali, kuma suna zagin Abubakar. Sai kawai Aliyu ɗan Abi Talib sai ya tashi a tsakaninsu wani lokaci, ya ba su labarin wannan abin da ya faru. Sai ya ce ku gaya mu. Ali ya ce fa wallahi ina rantsuwa da Allah. Ku kuma kafin nan Aliyu ɗan Abi Talib ya ce ku gaya mu, Annabi Musa ba akwai a mutanen Fir'auna da wani ya yi imani ya ɓoye imaninsa ba? Aka zo ana mitin za a kashe Annabi Musa. Sai a wajen mitin ɗin wannan wanda ya yi imanin sai yake ce musu a taqtuluna rajulan ay yaqula rabbi Allah, sai ku kashe mutum kawai saboda ya ce ubangijinsa shine Allah. Sai Aliyu ɗan Abi Talib yake tambayar su masu ƙaryar sansa, sai ce yanzu kuna so ku gaya mun wannan muminin na lokacin Annabi Musa ya fi wannan muminin shine Abubakar na lokacin manzon Allah? Wancan muminin fa ɓoye imanin sai bai bayyana ba, wannan kuma bayyana imanin sai. Wancan fa da baki yake ba da kariya, wannan fa da rayuwarsa yake ba da kariya. Aliyu ɗan Abi Talib ya ce fa wallahi ina rantsuwa da Allah, la sa'atan min Abi Bakrin, wallahi ɗan wani lokaci kaɗan na Abubakar khairun min mil'il ardi min mu'min ali fir'aun. Ice wallahi minti ɗaya, minti biyu, minti uku ta Abubakar, wallahi ita tafi alkhairi fiye da muminin can da yake ba wa Annabi Musa kariya cikin duniya tab. In ji wa? In ji Aliyu ɗan Abi Talib. Ya ce za ka rajulun yaktumu imanahu, ice wancan fa ɓoye imanin sai, ice wa haza rajulun a'lana imanahu, wannan kuma fa ya yi shelar imanin sai. A daidai nan gurin sai Muhammad bin Ali Sallabi yake cewa hazihi suratun mushriqatun, ice wannan wani hoto ne mai haske wanda yake tubayyinu ɗabi'ata sira'i, wanda yake nuna ma yaya ɗabi'ar gwagwarmaya take bainal haqqi wal baɗili, tsakanin ƙarya da gaskiya. Kana mai da'awa za su yi ma sharri, za su tare ma hanya, wata ran su yi ma dukan tsiya, za su ƙwace maka mata, za su hana ka aure kawai saboda ka ce kai sunnar annabi za ka yi. Ice walhuda wad-dalal, gwagwarmaya tsakanin shiriya da ɓata, Wal imanu wal kufr, gwagwarmaya tsakanin imani da kafirci. Ice wa tuwaddihu ma tahammalahu as-siddiq, sannan wannan yana nuna ma abin da Abubakar as-Siddiq ya gamu da shi min al'alami, na raɗaɗi, wal azabi, da azaba da aka yi marfi sabilillahi ta'ala, akan hanyar Allah Maɗaukakin sarki. To anan ya kamata mu tsaya saboda ƙuracewar lokaci. Muka dawo sai mu tashi a isharatun nabi sallallahu alaihi wasallama ila istikhlafihi. Abinda na faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda na kuskure ko tuntuban harshe, Allah ya yafe mana. Muna tawassuli da wannan karatu da muka zauna, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasarmu. Allah ya kare mu daga sharrin masu sharri. Allah ka taimaki musulunci da musulmi. Allah ka karya kafirci da kafirai. Allah, wanda yake haƙa mana rami, Allah in ya haƙa ka jefa shi cikin raminsa ka binne. Allah ka jefa shi cikin raminsa ka binne. Allah ka yi mana maganin maɓarnata. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.